أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أفضل خلق الله حبيب إله العالمين الذي سمي في السماء بأحمد وفي الأرضين بأبي القاسم المصطفى محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
وعلى آل الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين وعلى جميع الأنبياء والمرسلين. يا أحباب رسول الله صلى الله عليه وآله. Ya masoya manzon Allah da iyalan gidansa tsarkaka da sahabbansa managarta, barkanmu da saduwa a wannan katafaren masjid na Rasulul Azam a wannan gari namu Tumbin Giwa, Kanon Dabo ci gari. Ko da mai ka zo an fika. Wannan jiha ta masoya Annabi, jihar waliyan Allah, jihar masoya iyalan manzon Allah, ala ragami anfin nasibi. Kamar yadda muka sani, yau muna 6 ne ga wannan wata na Safar. Nan da sati 2 za mu shiga zama na 40 Niyatul Husaini. A 'yan kwanakin nan mun samu wani bakon haure wanda kara Allah subhanahu wa ta'ala ya sa ƙasarmu ƙasa ce ta kara, musamman garinmu na Kano, gari ne da ya saba karɓan baƙi, amma da sharaɗin kar su zama matsiyatan baƙi. Wanda ɗazu na ga Malam Yahaya Masussuka yana ɗan yin ta'aliki akan wannan matsiyacin mutumin Togo, ya faɗi wasu haƙa'iq a kansa. Jiya mun yi zama mun ja hankalinsa, na gaya mai cewa hawainiyarsu ta kiyaye ramar 'yan Shi'a. Ya tsallako ya shigo inda lalle za a yi maganinsa, saboda ya kulla sharri da kutungwila, shine shugaban 'yan maja. Wannan makircin da aka yi wa Maulan Amiru Wa'izi na ba matsiyacin da ya kulla shi kamar wannan bakon hauren, a daidai lokacin da ya ci gajiyar gidan fa, ya rayu a gidan kafin ya je Saudiya ya dawo, amma yana da mugun kullaci wanda Malam ya masa suka ya faɗi maganganu akan su. Ba sai mun yi irin wayannan maganganun ba, amma lallai ya haska cewa ya kamata a bincika a gani shin menene ya sa mutumin nan tun da ya shigo baya son komawa gida. A bincika da walakin gora a miya. Mutumin da ya kasa hana shi'anci a garin su Togo, a makarantar Ahlul Islamic Institute, Ma'ahad Ahlul Bait Ghana, Accra, akalla ni mun yi karatu da wajen mutum uku 'yan Togo, 'yan asalin Togo. Akwai Sheikh Abdulrazak, akwai Sheikh Muhammad Sani, akwai Uzairu. Shekara 30 da 'yan kai da suka wuce muka yi karatu na shi'anci a makarantar Albaiti da 'yan Togo. Wannan mutumin da yake tsammanin a nan jihar mu mai albarka ne zai zo yaƙi shi'anci, ya faɗi maganganu wai ana muzahara, ana sa baƙaƙen kaya, ana baƙin ciki da shahadar Imam Hussein, ai ba na aka kushe shi ba. Ka ji nasibi tsinan ne. Mutumin ya shahara ɗakin Annabi da Ahlul Bait, yana kunyata 'yan firkarsa. Wallahi na aka kashe shi, wai manzon Allah yake gaya wa haka, ai ba na aka kashe shi ba. Imam Husaini wanda ya kashe shi da shi duk suna wajen Allah. Idan kai nasibi ne, kai a addinin ka Ahlul Bait ba su da daraja, ka sani mu mabiya Ahlul Baiti muna rayuwa ne da wannan din. Allah ya kai ka inda kake wa wulaya, Allah ya tashe ka da wayancan shugabannin naka, da kai da masu addinin ka. Amma ƙaryar ka ta sha ƙarya, kamar yadda muka gaya mai a jiya, in ka isa ka je Mamlakatul Arabiyyatu Saudiya ka hana shi an ci yaɗuwa. Billahi allazi la ilaha illa huwa, Dr. Bashir Aliyu Al-Furqan shi yake gaya wa Sheikh Yakubu Audu Ningi, tun muna kum sun haɗu da shi a aikin haji. Yau zan faɗi wannan. Yake gaya mai cewa wai me yasa mutanen ku, shi Malam Yakubu yana karatu a Iran, ya je aikin haji, shi kuma Bashir Aliyu duk mun yi harka da shi, shine shugaban, shine amir ɗinmu a nan Kano a lokacin. Suka haɗu da shi a Madina, yake gaya mai cewa wai me yasa Iran ta matsa sai ta shi'antar da mutane a Najeriya da sauran wajaje? Sai ce ko da yake shi'anci fitina ce. Ya ce kalli Madinar Annabi, kashi 2 cikin 3 na mutanen 'yan asalin Madina wallahi da Shi'a ne.
على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد.
Dr. Bashir Aliyu limamin Furkan yana nan da ransa, Sheikh Yakubu Audu Ningi yana nan Aboci, yana nan da ransa. Da ya dawo yake gaya mana wannan din.
In ka isa, baubawa ɗan Togo, ka je ka yaƙi shi'anci a inda ka fito a Saudiya, ba ka zo nan kana mana rashin kunya ba. Wallahi shi'anci ya fi ƙarfinka. Muna baka shawara ka shiga taitayinka, ka yaɗa aƙidarka, an baka dama. Ƙasar mu tana da wannan nau'in na kawaici, amma yanda Malam Yahaya Masussuka ya faɗa, ya ce sharaɗin fa shine mutum ya kiyaye dokokin zamantakewa. Idan ka matsa wajen sai ka ci gaba da tada husuma, wallahi za a yi magana da immigration ka ban mana ƙasar nan. Mu ba mu da wata ƙasa sai Najeriya, wannan ce ƙasar mu kaka da kakanni. Kai kuma kai baka da komai a Najeriya, ka koma ƙasar ka in ka isa, ka je can ka yaɗa wahabiyar. Ko can ba sa buƙatar wannan shirye, ba kana da wahabiyanci addinin shirya ba ne? Me yasa baka kai shi garinku ba, ka dawo nan? So na mishi kashedi, wannan sako ne. Ina roƙon shugaban Muhada Islamic Studio, ka cire wannan saƙon ka ƙara tura masa, ya shiga taitayinsa. Kullum in aka tashi magana ga Sautu Shi a Kano, kuma kullum ina ƙalubalantansu su da 'yan maja, amma tsoron tattaunawa suke akan mu. Gani nan, in ya isa da shi da dukkan waɗannan malaman nasu su zo, ni kadai in zauna da su. Mu da yake ƙoƙarin ya nuna ba mu iya sallah ba, ba mu na masallaci. Wannan katafaren masjid ne namu na Rasulul Azam a wannan garin na Dawanau. Na tabbata an kai mai rahoto, ya san da shi. Bambancin mu da ku shine mu masallaci a wajen mu ba shagunan kasuwa ba ne, ba matattaran neman abinci ba ne, a waje ne na ibada. Allah subhanahu wa ta'ala ya mana maganin duk wani makin Ahlul Bait. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahirin.